Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, sannan wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan wasu code ɗin da za ka yi amfani da su akan layin MTN ka rika siyan data mai arha. Kowane 1 gig za su sayar maka da shi akan ₦200. Sannan kuma majority layukan MTN duka, in dai poles ne, suna siyar da wannan datan. Kaso 90 cikin 100 na MTN poles duka suna siyar da wannan data ɗin. So amma kafin mu ce kai tsaye mu ja fara bidiyon, ina tunatarwa, idan wannan shine farkon zuwan ka, ka daure ka danna mun subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi yadda za ka rika samun sababbin bidiyo na a duk lokacin da na ɗora. Kai tsaye za a sanar da kai tun a lokacin, ya zamana kana cikin jerin mutanen farko da suka fara kalla. Ok, so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari za ka fara shiga filin kira kamar haka. So bayan ka shiga filin kira, kai tsaye zai buɗe maka. Code ɗin masu sauki ne. Za ka danna *131*65# sai ka tura akan layin ka na MTN. So kana dannawa akan MTN layin ka, kai tsaye zai kawo maka wannan fiskan. Gashi nan za ga data, suna da data masu arha har kala guda wajen hudu. Akwai 1 gig wanda ₦200 ne, wanda shine muke magana akai. Akwai kuma 4 gig wanda 1000, sai 2 gig akan 500. To yanzu mu muna magana ne akan 1 gig, to shine zaka zaɓi number 2. Bayan ka zaɓi number 2, zaka tura musu kamar haka. Za su tambaye ka amincewa. Ka amince zaka sai data 1 gig akan ₦200 na weekly data bundle kenan, wanda expiring date ɗinsa ko da baka yi aiki da shi ba, in yayi kwana 7 zai iya karewa. Idan ka amince, sai ka danna number 1, sai ka tura proceed ɗin nan. Bayan ka tura, zai kawo maka wannan gurin. So kai tsaye za ga akwai number 1, akwai number 2. To number 1 ɗin nan shine auto renew, wanda in ka zaɓe shi za su rika siya ma data a duk lokacin da ka sa kati kawai 200, za su siya maka wannan datan. Idan kuma ka zaɓi number 2, to shine one off, wanda kullum sai in kai ne ka shiga ka siya. To za mu zaɓi number 2 mu tura kamar haka. Ok, so bayan mun tura kamar haka, za ga cewar idan akwai 200 akan wayarka, akan layinka, za su ɗauka idan su turo maka da wannan datan. Idan kuma babu, za ka ga irin wannan message ɗin da suka turo min. Gashi na: "Hello, activation of welcome back 1 gig data plan failing due to insufficient balance." So kai sai abin da yasa babu wannan 200 ɗin ne akan wannan layin. Sannan kuma ko da babu kati akan layin ka, za ka iya gwada wannan process ɗin. Idan ka gwada ka ga suka turo maka da wannan insufficient balance ɗin nan, to duk sanda ka sa kati kenan kana da daman da zaka sayi wannan data 1 gig akan ₦200. Idan kuma suka nuna maka "is not eligible for this offer", to sai dai ka hakuri, layin ka ba zai yi ba. Amma kamar yadda na faɗa muku, kaso 90 cikin 100 duka na layukan MTN wannan abun yana yi. Ok, so da fatan kun ji daɗi wannan bidiyon. Kar ka manta dai, idan wannan shine farkon zuwan ka, ka danna min subscribing, sannan ka danna ƙarar sanarwa, ka zaɓi wale da zaka rika samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Sannan ka danna wannan bidiyon liking domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ok, na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.